Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne. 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 Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne.
Tumadala masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne akan mita 88.5 da laifin muryar zamani a cikin shirin Duniya Labari, kuma waiwaye wanda masu iya magana suke cewa adan tafiya. Kuma kamar yadda kuka sani, muna tare da abokiyar aiki.
Jama'a, assalamu alaikum.
To Nafisa, Nafisa ɗin da ita za mu kasance da ita insha Allah yau. Ai na ji shiru. Yau na ji shiru. Yau dai ko? To Nafisa, kamar yadda mun faɗa tun a makon da ya gabata ko, mun ce insha Allah za mu kasance, za mu fara waiwaye wanda masu iya magana suke cewa a dan tafiya. Haka. Kuma kin san labarurruka ne daban-daban da muka yi su. Muka ce za mu bibiye su mu ji ya ake ciki. Ya ake ciki. Duba da kin san a lokacin azumi ma ya matso fa.
Sosai.
Idan muka ce bara da labarurruka, amma muka ce za mu sa sabon labari, to fa lokaci fa
zai ƙure, labarin bai gama ba kuma a shiga azumi, dole sai bayan sallah.
Haka.
Maybe in mun dama sai dai a kuma maimaitawa.
To shi yasa muka ce dama wani abu da muka daɗe muna so mu yi, domin bai kamata a ce kawai idan muka kawo labari sai mu na bature mai dumping ɗinsa ba.
Ba a wannan.
Ba ma bibiya, mu bi ya kamata mu bibiya domin akwai abubuwa na koyi a ciki.
Sosai.
Tunda tun farko dama kin ga labarin ana kawo shi ne domin a yi koyi. Ko ba haka ba?
Haka.
A to idan ana so a yi koyin kuma daga baya idan aka kawo labari sai a bibiya. Kin san da yawa akan ce, mutane sukan ce to ya wane yake ciki, kun kawo labarin wani ko kun kawo labarin wance, ya take ciki yanzu ko ya yake ciki yanzu. To muka ce insha Allah za mu samu lokaci, kuma gashi Allah ya kawo mu lokacin yanzu. Na san ba za ki manta da wani wanda duk da dai tun a makon da ya gabata mun sa ma masu sauraro dan taɓin gishiri ko? Kin tuna?
Na muryar shi ba, eh.
Na muryarsa, wanda da yawa watakila waɗanda suke cikin taragon jirgin a yanzu ba dole bane ba sun ji labarin. Wasu sun ji, wasu ko ba dole bane sun ji labarin.
Saboda labarin fa ya dan kwambi, ina ganin ya kai wajen shekara 3 ko?
Eh, shekara 3 4 haka.
Yawwa.
Shekara 3 4 haka. To kuma kamar yadda muka faɗa, za mu ɗauko kawai inda muke so mu haska mu sauraro ne, sai ya kasance kuma za mu kira shi kai tsaye a cikin shirin mu ji ya ake ciki yanzu, saboda watakila mu samu abin koyi a wajensa, watakila mu ɗin ne ko kuma masu sauraro ɗin ne ko ma dai waɗanda suke cikin sharafinsa a daidai wannan lokaci. To za mu ji zuwa ga labarin nasa, ko in ce taɓin gishiri, ba labarin ne gaba ɗayansa ba fa.
Dan wani abu aka tsakuro.
ne daga ciki Aka tsakuro. Kuma idan kana son ka ji labarin sai ka tafi YouTube channel ɗinmu da FM Kano. A yanzu wani ɗan abu muka ɗan tsakuro wanda za mu ji shi insha Allah, kuma idan muka ɗauko muka ji za mu tafi wajensa kai tsaye. A Nafisa?
Na'am.
Mu je?
Mu je.
To, za ku kasance da wato wannan bawan Allah kai tsaye shi wa ko ce labarinsa, kuma daga bisani sai mu je gare shi kai tsaye ta waya. Yana gari ne ko baya gari? Duk dai za mu ji insha Allah.
Zai faɗa.
Haka. Kin san lamarin duniya ko? Eh, haka. To, an rabu tsakanin mahaifiyarka da wannan miji nata, kusan za a iya cewa aure na biyu kenan, haka ne?
Haka ne gaskiya.
Daga nan ina ta koma?
To gaskiya daga nan ta koma gida.
To kai kuma ina ka koma, tunda mun riga mun san dai kana karatun allo?
To gaskiya ni ma a lokacin da na ga ta koma gida, to gaskiya ni ma a lokacin nan ba da ba sai na bi ta gaskiya.
Ka bar makarantar allon da gurin da kake kwana ka bi ta can din?
Gaskiya ni ma na bar makarantar allon na koma can.
Amma baka ganin komawarka zai sa su ƙara zargin cewar fa tabbas kai ne kake binta kake kashe mata aure?
E gaskiya abin da yasa na koma a lokacin nan saboda ita ce take taimako na, kuma ɗin nan haka ba wanda zai taimaka min, kuma rayuwa ce ina haɗuwa da abokanai iri-iri wanda za su iya gurɓata min rayuwa a lokacin nan, shine abin da yasa na koma can gurin ta.
Ta fuskanci cewar kana fuskantar barazana na ƙoƙarin gurɓacewar rayuwa ne a wannan waje?
Gaskiya wani lokacin ta fuskanta, saboda an taɓa zuwa an gaya mata, kuma ni ma ta same ni ta tambaye ni, ce mata gaskiya haka ne.
Kamar wasu irin abokanai kake mu'amala da su a wannan lokaci wanda kake ganin suna ƙoƙarin su ɗora ka kan hanyar da bata dace ba?
To gaskiya dai a lokacin wannan abokan da nake mu'amala da su kawai za ga wasu ne diga su nan dai barayi aka dai da yan shaye-shaye da sauransu dai ma kawai. To kullum kuma burinsa kawai su suke shiga sun janyo ni kawai cikin wannan abun.
Kai a wannan lokaci me yasa ka ƙi shiga cikin wannan abin da suke aikatawa?
To gaskiya dai a wani lokacin abin da yasa na ki shiga cikin abin da yake aikata saboda ne na siyar da mahaifiyata take min. Saboda sun riga sun fara ɗora ni da a hanya. To sai Allah ya taimaka ba mu tana min nasiya domin na tsaya na kula da rayuwata, shine abin da ya saka.
Wato farko ma ka fara biye musu?
Gaskiya dai farko na fara biye musu, musamman ma 'yan shaye-shaye. Gaskiya na fara biye musu.
To daga baya kuma ita mahaifiyarta ka ta lura cewar lalle ɗanta ya fara shaye-shaye ne, ita da kanta ta lura koko gaya mata aka yi?
Eh gaskiya ita da kanta bata lura ba gaskiya dai, amma an gaya mata sai ta same ni take tambata, kuma ni gaskiya ba kowane abu nake ɓoye mata ba, shine abin da yasa na gaya mata gaskiya.
Lokacin to me kake dan zuƙa?
To gaskiya dai a lokacin nan yar sigari ce dai a gaskiya nake dan sha, shine kawai.
Kana dan shan sigari, to ai wani lokacin ana cewa daga shan sigarin nan kuma bullewa ake wancan wajen.
Eh to ai ka san kowane lokaci an ce dama abu in ka haɗu da abokanan banza, amma insha Allah kuma in Allah bai ba za ka yi ba, za ka yi wallahi.
To wajen ƙoƙarin ka yakice kanka daga wannan waje, tunda musamman ka ce sigari, wasu sukan ce idan suka fara shan sigarin nan sai ka ji mutum ya ce wai shi ma so yake ya daina amma kuma ya kasa. Ya aka yi ka yakice kanka?
Gaskiya a lokacin ya tune na yake kaina saboda na koma ne bayan da abokin shawara irin in je in zauna gurin mahaifiyata, shine abin da suka yaki ce min wannan abu.
Wato mahaifiyarka ita ce ka ɗauke ta a matsayin abokin shawara?
Eh gaskiya mahaifiyata ita ce na ɗauke ta abokin shawara gaskiya a lokacin.
Su waɗannan abokanai naka tunda ka shiga cikin su an fara al'amura tare, yanzu kuma suka lura cewar kana ƙoƙarin ka yakice kanka, baka fuskanci barazana daga gare su ba?
Gaskiya na fuskanci barazana sosai, saboda akwai gurin da haka ma za su gani sai su ƙwace mun abu ko su ƙwace mun, duk irin wannan abun na samu matsaloli gaskiya da su.
A wannan lokaci, lokacin da kake ɗan zuƙa, kukan ƙwace ma wasu abubuwansu ne?
Eh gaskiya a lokacin da ana tare gaskiya ina dan kwakwace wasu abubuwa haka dai irin wannan dai abun ana yi, ko aka ga mutum a tare shi a ce kawo kuɗin cikinsa, duk irin wannan ana yi gaskiya da.
Kuma duk an yi da kai?
Gaskiya duk an yi da ni to.
Shin ya ake a shirya na magana cewar yau can ya kamata mu je ko can, ya ake a yi ne?
Eh to gaskiya dai ya ci ake yi, kan mutanen za mu zauna nan a majalisa, kawai wani zai ce kayi kawai mu sai mu je kawai wani gurin unguwar can, ko mu je mu tashi wancan shagon, ko mu je dai mu ƙwace kayan wani, duk dai irin wannan abin ne.
Kuma duk har kuka yi kuka gama, kai a lokacin da kake yi, tunda kai tubabbe ne, ba a taba kawo muku farmaki ko a ce a kama ku ba?
Gaskiya dai tunda nake ni, saboda ni a cikin su ma gaskiya da suke wannan Allah, gaskiya ni na fi su tausayi tsakani ga Allah. A kowace dan mun taba zuwa mun samu wani tsoho ma haka muka yi mai ƙwace. To da yake ina da tausayi gaskiya, sai na ce wannan bai kamata a ce mun je mun yi tsoho abin nan, sai da ta kai mun yi baran-baran da su.
Me aka ƙwace mashi a wannan lokaci?
Gaskiya a lokacin ne ya je ya dara kasuwarsa, mun ƙwace mai kuɗin jikinsa gaskiya, kuma mun san bashi da wani, shi ma zuwa zai tallafa iyalansa.
To da makamai kuke yawo a wannan lokaci?
Muna yawo da almakashi haka da wuƙa dai haka duk muna riƙe hannu.
Wato sai a buga ma mutum.
Eh, kawai dai barazana ce dai, ba buga mutum za a yi ba.
Ai to ayi ka san watakila kai tunda ka ce kana da tausayi, kuma a ciki akan iya samun wanda ba su da tausayi. Inda ai kaga a wannan lokaci mukan ga wani lokacin akan waya ma sai a kashe mutum wajen akwaci. Su ba su taba samun wannan matsala a ce a buga ma wani almakashin ba?
Eh, gaskiya dai ana samun matsalar nan sosai, saboda wani in kana da imani wani bai da shi, wani kuma musu ƙara zartan bai da imani. Gaskiya akwai irin sosai, duk ana yin irin wannan.
Amma an taba yi a gaban ka?
Gaskiya dai an shayi a gabana tsakani ga Allah.
Kuma kakan nuna tausayin naka a wannan lokaci?
Gaskiya ina nuna tausayi na sosai ma.
Shi wancan dattijo wanda kuka ƙwace mai kuɗin jikinsa kuma har ka ce kai a ƙarshe ka tausaya masa, an dawo mashi da kayan nasa?
Gaskiya da a lokacin an dame da kayansa, saboda a lokacin sun karɓa, to da suka karɓa ni kuma ganin cewa bai kamata abin nan ba, sai na je kuma na je na karɓo na kawo ne. Shine abin da ya sa a lokacin.
Sai ka karɓo ka bashi?
Sai na karɓo na bashi.
To amma dai shi ba a ji masa ciwo ba ko?
Gaskiya dai ba a ji mai ciwo ba, kawai dai an mai barazana ne kuma wani a cikin mu ya mare shi.
Ya kai ya zama ka fita daga sabgarsu gaba ɗaya?
To gaskiya dai a lokacin nan ƙoƙarin da ne na ga na fita daga sabgar su kawai shine in ga na bar unguwar, shine ƙoƙarin da ne yi.
Kuma ka bar unguwar?
Gaskiya a lokacin nan na bar unguwar.
Ina ka koma?
A lokacin da na koma na bar unguwar nan, na koma can gidan kakanni na kenan.
Eh, can wajen mahaifiyarka kenan.
Wajen mahaifiyata.
To amma da ka je can, tunda dai watakila a nan ka dan saba, baka nemi kuma a can din ma dai, tunda a can din ma ana iya samun irin waɗancan masu wancan ɗabi'a, ka ga cewar ka nemi abokanan ba?
Eh, gaskiya da na koma can sai Allah ya taimake ni, sai na haɗu da wasu abokanai dama can wanda nake da su din da muna tare ba sa shan komai. Gaskiya shine abin da ya saka.
Tunda dama ka yi zamar unguwar.
Shine dama na yi zaman unguwa, muka haɗu da wanda ba sa shaye-shaye, ba ruwan su ma da wannan harka, shine nema abin da ya saka.
Duniya labari. Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne. Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne. Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne. Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne.
To masu sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari Ce daga nan gidan rediyon da laifin Muryar Zamani tare da Nafisa Ahmad da kuma Mu'az Musa Ibrahim. Nafisa?
Na'am.
Waiwai.
A dan tafiya.
A ina san ke ma baki manta ba ko?
A, ban manta ba.
Kin san tun farkon labarin an rabu ne tsakanin rabuwa aure ce, Haka tsakanin mahaifiyarsa da mahaifinsa.
Shi ma rabuwa auren da aka samu.
Ya kasance har mahaifinsa ya kai shi ma makarantar allo. Na san duk ba za ki bata ba ko?
Ban manta ba.
Aka kai shi makarantar allo. To sai ya zama duk inda ya ji a wato mahaifiyarsa ta yi aure, da ya gudo daga makarantar allon kenan, duk inda mahaifiyarsa ta yi aure sai ya bi ta.
Binta.
To kuma sai ake samun akasi, akwai tarka-tarka da yawa.
Kuma yana da kanwa mace ai in ban manta.
Eh, ita kuma kanwar mace a lokacin in baki manta ba ai tana gidan ita wannan yar uwar zaman mahaifiyarsa, gidansu kenan, gidan babansa.
Ƙwarai da gaske, na Sosai.
To amma fa tana karɓan gashi a wannan lokaci. In baki manta ba, kin tuna lokacin da ya ƙoƙarin ya je ɗauko ta, aka ce ya sace ta.
Tunda shi ne ma kamar yake kula da ita tunda ya ce karama ce a sannan.
Eh, sosai. Shi an kusan an hana shi zuwa gidan ma gaba ɗaya, sai yunkura ya ce zai je ɗauko ta. Aiko fa sai ko aka ce an sace yarinya. A ƙarshe aka yi kwanaki a police station yana cikin zargi na sace yarinya. Na san baki manta ba ko?
Ban manta ba.
Sai ya zama baban shi da ya zo ya ga shi ne ya ce a'a, to ya haka?
To shi kuma a lokacin ya ce kawai yana tuna irin halin da take ciki ne, sai je ɗauke ta sai kai ta wani gidan 'yar uwarsa wanda ba kamar kanwace wajen mahaifiyarsa, ya kai ta nan. To akwai abubuwa da yawa da suka faru a cikin labarin. To amma dai babban abin da muka ɗauko shine wannan gaba. Kusan dalilin ɗauko wannan gaba shine akwai abu ne da ya shafi matasa.
Sosai.
Ko?
Kuma abu ne da za a iya cewa akan gaba, tunda abin da yake damun al'umma kenan gaskiya.
Haka.
A yanzu.
Haka. To masu sauraro dai, kamar yadda muka yi muku alƙawarin, insha Allah za mu kira shi wannan bawan Allah. Mu ji shi yanzu ya ake ciki ne, tuban an zarce da tuban koko. Ina kiran shi kai tsaye domin mu ji wato yadda zai kasance. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka da safiya ga masu.
Aha, oga, kai ne oga ai. Kai ne oga. Lafiya kalau, da fatan an tashi lafiya.
Wallahi lafiya kalau, wallahi alhamdulillah.
To mun sa taɓin gishiri na, ko in ce mun ɗan tsakuro wani ɓangare daga cikin labarinka wanda muka yi akalla kusan shekara 4. Kuma a cikin labarin mun ɗan tsakuro gurin da gashi dai ana ɗan abin nan abin nan. To mai sauraro zai so, masu sauraro za su zo su ji a wancan lokaci ka ce ka tuba a wannan yanayi. Har yanzu wannan tuba din an ɗore, kuma a wani matsayi ake?
Gaskiya a lokacin da aka ce an tuba ɗin nan, gaskiya kuma an tuba. Duba da a wannan lokacin tunda na ce na riga na ce na daina wannan abin da nake gaba ɗaya, to na riga na daina, sai na aje. Sai kuma na turfafa harkar karatu. Na ce tun da dai a wannan lokacin dai ba abin da ya kai ilimi daɗi, to ya kamata a ce na je na nemi ilimi, ni ma na zama wani a rayuwata domin na taimaka wa iyayena kuma na taimaki duka al'umma. To tun a lokacin na watsar da wannan sabgar, sannan kuma na nufafa kan ilimi, to kuma Allah ya sa dai aka cimma wasu nasarori da ake buƙata a cikin rayuwa.
Haka, nasarori, an cimma nasarori.
An cimma nasarori, saboda a lokacin da na je na bar wannan abin sai na koma karatu takin bala'in ina ta yi, ina ta ƙarshe cikin hukuncin Ubangiji dai Allah ya taimaka na je na yi karatu a ɓangaren abin da ya shafi aikin jarida, ma'ana ɓangaren abin da ya shafi diploma kenan ne a ɓangaren mass communication.
Eh, ka je kai.
Na je na yi.
To ka ce yanzu da ɗan jarida ma muke tare kenan.
Ɗan jarida kuke tare ba.
Haka.
Gaskiya ne. To da na je na samu na ɗan yi wannan karatun na diploma, to cikin hukuncin Ubangiji dai na samu na je na yi a South. Bayan na gama South dai, na je wasu ƙananan gidan rediyo dai a nan Kano ne abin da shafi voluntary. To daga nan kuma dai Allah ya saka dai cikin hukuncin Ubangiji har na samu wata nasarar da yanzu gaskiya ba ma na garin Kano, ina babban birnin tarayya Abuja, da nake aiki da wata babbar kafar watsa labarai wadda take a cikin arewacin Najeriya, kuma da kawai ce ma Najeriya gaba ɗaya kawai.
Haka kake aiki?
Nake aiki da su a yanzu wannan maganar da nake.
Rediyo ce ko TV?
Eh, to ai ta gaba ɗaya rediyo da TV ɗin duka suna gudanar da ayyukansu.
Haka.
Kaga wannan ma kusan babban nasara ce za a ce an samu.
A babban nasara ma kuwa, gashi ma na ga nan akwai Hamisu Musa Sidi, na ga yana ta jinjina. An samu nasara ƙwarai ƙwarai da gaske. To amma duba da a wannan lokaci ba kai kaɗai ne kake gudanar da wannan yanayi ba na maganar ƙwace ɗin da sauransu. Ka yi ƙoƙarin ka ga su ma wasu daga cikin musamman waɗanda kake ganin kana da iko da su ko za su iya jin maganar ka fita da su daga wannan, ka ba su shawara?
Eh, gaskiya ne, dan ina jin ba wai ka san ina da wani shi ma aboki wanda muke cikin wannan yanayin system din tare da shi.
Haka.
To gaskiya a lokacin na yi ƙoƙarin cewa tun da dai wannan abin da ake bai kamata ba, ya kamata a ce an watsar da wannan sabgar, an dawo an riki abin da ya shafi wanda zai taimaki al'umma kuma ya taimaki mutane gaba ɗaya. Saboda a lokacin na gaya mai, na ce mai wannan abin da ake yi ba wani abu ne wanda zai taimaki al'umma, saboda na farko shi kansa wannan wani abu ne wanda kake cutar da kanka amma kai baka sani ba. Duba da me kawai kana gani a lokacin kai kana jin ka da ƙarfinka, kuma kai matashi ne, kai ko me kai ma kawai kai ba ruwanka a wannan lokacin. To bayan muna tare sai nake ce mai to ya kamata a ce wannan sabgar mun aje ta, mun turfafi wani abu ko ɓangaren karatu ko ɓangaren sana'a, saboda ina ganin wannan shine zai taimake mu. Muka ce za mu ci gaba da yin wannan, ba inda zai taimake mu kuma ba inda za mu je. To cikin hukuncin Ubangiji dai shi ma dai Allah ya sa ya ɗauki shawara ta, Kuma shi ma dai Allah ya taimaka yanzu dai shi ma zan iya ce ma wani babban ɗan kasuwa ne a nan jihar Kano wanda yake kasuwancin sa a babban kasuwa da ke Kwari.
Eh, a yanzu da haka.
A yanzu shi ma haka.
Masha Allah. Masha Allah, ka ce dai kai ma baka tafi kai kaɗai ba.
A ban tafi ni kaɗai ba. Dan a yanzu nake ba wani takaitaccen bayanin, ina da kusan wata wance ina da wata kusan wata kafa da na ɗebi wasu matasa daga cikin mu wanda muka irin gwagwarmayar ta rayuwa da su, su ma na ga suna buƙatar shi kansa wannan aikin jarida, duba da na san ba su da damar da za su shiga cikin aikin. To sai na buɗe mana wata kafa da muke ɗan yin aiki tare da su domin wancan abin da ake na baya ya ɗauke musu da hankali, a dawo dai a ci gaba da rayuwa da normal. To kusan abin da ne na ɗan yi kenan daga ciki.
Wato kai ma sai ka ga a ɓangaren ka ya kamata a ce ka ƙirƙiri wani abu wanda za ka janyo irin waɗannan abokanai naka.
Tabbas.
Kuma ka samu nasarar janyo su haka.
Kuma an samu nasarar yin wannan. Sannan kuma already daga cikin wannan tsare-tsaren da nake yanzu, ina nan ina sa ran insha Allah akwai wata ƙungiya da nake son Allah da zan buɗe, ita ma ta ɓangaren abin da ya shafi wannan, saboda na riga na gano cewar mafi akasari abin da yake yawan kawo wannan matsalolin akwai wasu abubuwa da dama. To sai na tsara cewa yi karatu a kansu. To me yake janyo wannan abin? Mafi akasari matasan mu suke shiga wani hali. Sai na gano cewar ba wai komai ba ne ba illa wani zubin kaga ana yawan samun rabuwa tsakanin mahaifi da mahaifiya. Irin wannan abu shi ma yana yin gudunmawa ya taka rayuwar kaga mutum ya shiga wani yanayi a cikin wannan lokacin da ake faruwa.
Wato kana ganin kamar rabuwa tsakanin mahaifi da mahaifiya yana da wato shi yake kawo wannan abin mafi yawanci.
Eh, gaskiya mafi yawanci shi yake kawo wannan abu, saboda duk wanda zaka ji ya zo ya baka labarin sa, idan ka tsaya kai la'akari za ka gano cewa to idan ka bincike shi za ka gano cewa to tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa ba sa tare. To za ga irin wannan abun yana yawan taɓa mutum, ko mace ko namiji, za ga mafi akasari da wuya ga ya baka labari ba a samu irin wannan ɗin.
Haka.
Saboda na riga na yi binciken na gano cewa mafi akasari shi yake taka matsala a cikin wani rayuwa ta masa, saboda ka je ka tambaye matashi, ka tambaye ka ce me wane ya kake rayuwa, ka zai ce ma ai tsakanin mahaifiyata da mahaifina ba sa tare, ko kuma zai za ka iya ringa jin irin wannan abubuwan da dama, kuma duk daga wannan ɓangaren ake yawan samun matsala gaskiya.
Shi yasa kake so ka kafa ƙungiya din musamman wacce za ta rinka wayar da su kan matasan kenan?
Eh, ai ƙungiyar da za a kafa ba wai iya wanda za su ringa wayar da kan matasa ba, a iya wanda zai ringa wayar da su kansu iyayen ma ya kamata a ce an wayar musu da kai.
Wani irin wayar da kai?
Yawwa, to ai in aka ce wayar da kai, ka san mafi akasari wani zubin ana yawan samun matsala daga su ɓangaren iyayen mu maza kenan, wani zubin kuma ana samun matsala daga ɓangaren iyayen mu mata. To amma a kowane lokacin ka tsaya kai la'akari shi shugabanci, me yasa subhanahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba maza shugabanci? Saboda sun fi mata hankali, ba da hukumar ba. To amma za ga shi namiji yana ganin cewa aini na isa da gidana, duk abin da na gane yanki shine zai faru. Sannan kuma za ga mafi akasari a wannan lokacin da ake su kuma mata ba su da wani irin wayewa da iyayen suke da shi na da. Za ga yanzu in mace ka zo kana mata faɗa, in da ne mace kana mata faɗa, to ita kuka ma take yi saboda wannan abin da take tunanin tema. Amma za ga yanzu in ka zo kana mata ma faɗa, sai dai ka tana ta dare ma idanuwa. To kaga duk an samu irin wannan abubuwan.
Fa lalle fiki fiki.
Haka. Magana ta haka take.
Haka, wato kai kana ganin kana so ka ya zama ƙungiyar taka za ta rinka wayar da kan iyaye mata musamman, tunda yanzu yawanci 'yan mata ne su ne iyayen. Kana so ka wayar da su zaman haƙuri, a rinka zamar haƙuri, saboda rashin zama haƙuri ɗin ga abin da yake haifarwa.
Ai ba ma ƙarami ba, ai babban abin da yake taka rabuwar aure a wannan lokacin da yake faruwa gaskiya rashin haƙuri ne da ba sa yi.
Haka.
Za a ga da su iyayenmu na da da daɗi da ba daɗi dai za a zauna dai. Ita tana tunanin cewa idan fa na tafi na bar gidan wani, wa zai wace ce za a kawo ta riƙe min ƴaƴana. Amma za a ga a yanzu su matan yanzu ba ruwansu da tunanin cewar idan na tafi na bar gidan, wace uwa ce ko kuma wace mata ce za ta zo ta riƙe min ƴaƴana. Duk wanda ta fita ta bar gidanta ba wacce za a kawo ta zo ta riƙe wannan ɗan ko ƴan nan ta ba ta wannan tarbiyya, ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai dai uwa.
Sai dai 'yan kalilan.
Sai dai 'yan kalilan. Ba cewa ne ba a samu ba, amma na samu. Su kuma mafi akasari za ga mahaifi yana tunanin cewa to idan na rabu da ke ma ai zan iya zuwa in je in auro ta. To su kuma duk irin wannan abin shi yake yawan kawo wannan matsalolin da suke yawan faruwa a yanzu. Shi sa na tsaya ne la'akari na farko su mata yanzu wanda ake aura wasu ga ƙananan shekaru, sannan kuma ga su ba wani bita ake haɗa musu ta awayan musu da kai shi kansa auren su ɗauke shi a matsayin ibada tunda yana tattare da ƙalubale ba.
Haka.
Kawai sai dai kaga an aurar da mace Ba a daɗe ba, wata ɗaya, wata biyu, wata uku ga sun rabu. Duk irin wannan abin yana yawan faruwa ta wannan matsalar.
To Allah ya warware mana. Watakila kafin mu karkare, su ɓangaren matasan akwai wata shawara da zaka ba su yanzu?
Ai ba ma ƙaramar shawara, babban shawara ma zan ba su.
To.
Eh, gaskiya a shawarar da zan ba wa matasa, a kowane lokaci ya kamata a ce kana a matsayinka na matashi ka ringa duban cewar me kake so ka cimma a rayuwarka. In aka ce idan mutum bai da wani buri a rayuwarsa, to ina nan a inda yake, ba zai ƙara sa wani cewar zai yi wani abu ba. Ya kamata a ce mutum ya sa a ransa cewar ina da burin, ina son wata ran na zamanto wani a rayuwata. So duk abin da ka kasance, duk abin da zaka zama, ba dan daba ba, ko me zaka zama a duniya, watan wata rana ba za a tuna da kai ba inda ta wannan tafarkin ne.
Sai dai a tuna da kai watakila ta wajen wasu abubuwa da ka haifar wanda bai ma al'umma daɗi ba.
To ai tunawa ba wai ta daɗi ba ce ba, kawai tuna ta wuya ce. Ba ba.
Haka.
To idan ka sa kai duba, mafi akasari duk da yanzu aka ce matasa a kowane ɗewa sun shiga irin wannan tafarkin, ba a taɓa cewa yau gashi sun yi nasara ba ko kuma sun zama wasu a cikin rayuwarsu. Dole da sai ka tashi ka nema kuma ka gyara rayuwarka, ka tsarkake zuciyarka. A kullum ka dinga sakawa a matsayin cewa kai a matsayinka na matashi kai ne backbone, kai ne kusan da a ce bayan al'umma ake cewa ko menene?
Kashin bayan al'umma.
Kashin bayan al'umma, to kai ne a cikin wannan. Bai kamata a ce kana matsayin matashi ka zo ka kaskantar da rayuwarka, ka kashe kanka da kanka ba. Ya kamata a ce ka tashi ka taimaki kanka da kanka, kuma sannan ka taimaki al'umma. Sannan kuma abin da kake ka sa a ranka cewar fa abin da kake ba mai kyau ba ne ba. Kana so kai ma a ce watan wata rana ka ba da gudunmuwa ka koda ta wani ɓangaren.
To yanzu da haka akwai zaka samu irin akwai matasa ɗin, duk da yanzu kai kana babban birnin tarayya Abuja, mu kuma muna nan Kano. Akwai matasa wanda har yanzu su fa wannan kwacen waya ɗin da sauransu watakila ba su ajiye ba, a yanzu da haka suna sharafinsu. Wace shawara za ka ba su, musamman waɗanda suke cikin sabgar a daidai wannan lokaci?
Eh, gaskiya ba wata babban shawara da zan ba su illa cewar ya kamata a ce duk abin da kake yi ka sa a ranka cewar girma yana zuwa, shekaru kuma yana zuwa.
Haka.
Kuma duk abin da kake ya kamata a ce yanzu ka watsar da shi, ka dawo kai ma ka rungumi wata sana'a da zaka taimaki kanka, kuma ka da kai ma ka dora wani dan bacewar ina so na cimma wani abu a rayuwata.
Haka.
Saboda duk wanda kaga ya zama wani a rayuwarsa sai da ya haƙuri, kuma ya sa a ransa cewar duk wani abu da ƙalubale na rayuwa da zai iya share shi. Saboda in ka za ka fuskanta mafi akasari damar mutum ya taso irin wannan kalubalen rabuwa, wane ne ya shiga wannan faɗa nan, shi yake sa za ga mutum wani mafa za ga halinsa ba ne kawai irin wannan kyama da mutane kuma suke kasan wani zuma su ma fa al'umma da laifin su.
To menene laifin nasu?
Yawwa, a lokacin da mutum yake cikin wani yanayi, ya kamata a ce a lokacin mutane sun janyo shi a jiki sun taimaka mai.
Haka.
Yanzu kamar da ake magana tarbiya, tarbiya ba iya fa uba da uwa su suke ba da tarbiya ba.
Haka.
Su ma al'umma suna ba da wata gudunmawa tasu ta wani ɓangaren ya za a ga an taimaki mutum. Ni ne Oga Ma'azu na taso a rayuwata duk unguwarmu ba wanda yake taimaka ta, kyara ta kowa yake yi. Zan ga 'yan kowa sun wuce sun tafi makaranta. To Oga Ma'azu, in kana ganin cewar ni idan na taso a wani lokacin me zan yi tunani, ya za ne hangin ɗin wa'annan yaran su ma su daina zuwa makarantar su dawo mu ci gaba da harkoki da su.
To kana ganin al'umma ɗin ya kamata a ce su ma suna tallafawa wajen tarbiyyar?
Ai sosai ma, su ma suna da gudunmuwar da za su bayar. Ba wai ita tarbiyya ba wai iya ta mutum ɗaya bace ba, a ya kamata su ma a ce al'umma akwai wani abu da za su iya bayarwa. Wani idan ka tsaya kai la'akari za ga mahaifinsa ne mutu, wani ka tsaya kai la'akari irin wannan sabon da muka shiga shi ma dai irinsa yake ciki. To amma saboda bai samu wanda zai taimaka mai ba, kawai daga lokacin da sai shawara ta yanke ko zuciya ta yanke mai cewa kawai ni barin zama wani ɗaya ne, sai kuma ya zo ya adabi mutane a cikin gwaya kaji ana cewa ai dan wane ne kaza kaza kaza, kuma ba a zo lokacin da yake wani lokacin ba a zo an taimake shi an je me menene ya zaɓe ka ba.
an janyo shi a jiki ba,
To kaga irin wannan abun shi yake yawan sa ake yawan samun matsala, saboda in ka za ka duba duk irin wanda suka shiga cikin wannan halin da za ka bincike su ko ka tambaye su, za ka ce to akwai wannan tsangwamar da kyara da aka yi musu ta nan ta tsoma cikin wannan abu.
To kana ganin kenan ya kamata a ce idan aka ga mutum ya fara wani zama yanayi daban, ya kamata a kira shi a ji me yake damunsa?
A kware makwa.
To Allah ta'ala ya warware.
Amma in ma ɓangaren abin da ya shafi rashin sana'a ce bai da ita, ya kamata a ce su kansu Ko in ce shugaban da suke wannan unguwar ko wannan yankin, su kira ya tambaye shi, wane me kwana biyu an gan kaza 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 kaza. In kasuwa ce ba zo, a yi ƙoƙari a ga an kai shi wannan kasuwar ya koma yana yi. Idan makaranta ce, a yi ƙoƙari a mai da shi wannan makaranta, saboda idan kuka ce ku ba za ku gyara 'ya'yan wasu ba, sai dai ku gyara 'ya'yanku, to annan 'ya'yan wasu su za su zo ƙarshe su addabe ku ne a cikin unguwar. Saboda mai sun ga bambanci, sun ga cewa ba a son su, ku ƴaƴan ku su ne ƴaƴan wasu ba ƴaƴa ba ne ba. To irin wannan gaskiya shi ya kamata a ce Oga Ma'azu, su kansu shugabanni ko kuma mutanen al'umma da suke cikin yankuna, ya kamata a ce gaskiya su ringa tunanin ya za a yi saka sun taimaki irin wa'annan mutanen, saboda gaskiya wannan abin shi ma na jefa matasa cikin wannan halin.
To muna godiya kwarai-kwarai da gaske, bawan Allah, duk da har yanzu baka da suna, amma dai ni na san sunan naka.
Masha Allah, ni ma ina godiya.
Kware kware.
Kasancewa da kuka, sannan ina miƙo gaisuwa da Amu Musa Sidi da kuma gaba ɗaya dai ma'aikatan gidan.
To muna godiya kwarai kwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Inda wani abu nan gaba, insha Allah za mu sake tuntuɓar ka.
To ba matsala insha Allah, duk da wata shawarwari da za a ake so ko wani abun Allah da insha Allah, to ba matsala, ƙofa wuri take. Ni ma Allah duk lokacin da aka kafa wannan ƙungiyar, insha Allah za mu yi muku magana in Allah ya da.
To muna godiya.
Gayyata ne a samu da a ce an gayyaci wannan gurin.
Muna godiya sosai da sosai, Nafisa. Kin ji wannan bawan Allah?
Naji.
Eh, tsoho ne shi, amma fa a wancan gurin. Eh to yanzu baki ji Eh, an bar gurin.
An bar gurin.
A kuma kin ji an samu babban nasara ko?
Alhamdulillah.
Kusan ba abin da za a ce, kuma haka ya kamata a ce dukkanin wani wanda yake ganin yana wancan hanya, haka ya kamata a ce yayi. A ka yi ƙoƙari, wata ran fa wallahi in ma ƙarfin ne da kai, wata ran ba ƙarfin.
Mafita.
Wata ran duk yanayin ka kila yanzu ƙarfi kake ji ko? To wallahi wata ran Wata ran ba ƙarfin.
Jin ƙarfin ne ya saka. Ayya.
Kin ga me ya kamata mutum yayi kenan?
Yayi abin da ya kamata akan lokacin Ya ƙure maka.
Kafin lokaci ya ƙure. Haka. To ma sauraro dai, kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da alifin Muryar Zamani tare da Nafisa Ahmad da kuma Mu'az Musa Ibrahim. Kuma insha Allah za mu zo gare ku, za mu zo gare ku domin mu ji menene, tunda mun waiwaya mun kuma hango, kuma har ma da shawarwari. Kuna da abin cewa a cikin wannan tattauna da muka yi ko waiwaye da muka yi game da labarin wannan bawan Allah? In akwai, za mu ba ku layi. A lambar da za ku shigo, layin maza 07071622550, sai kuma layin mata 08168670025, a layin mata kenan. Amma kafin lokacin, Nafisa, mu ɗan ji wannan, in ya so sai mu dawo kafin wayoyin namu su zama daidai ko? Haka.
Rayuwar duniya makaranta, wanda ya gane ya fahimta, a kwana a tashi ɗan uwa, wataran mutuwa ta ziyarta, mu dinga tunanin lahira, makoma ce gun kowa. Duniya labari, duniya labari. Idan ka aikata kairi shi za ka girbe ɗan uwa, domin duka nisan jifa akan ƙasa zai dawowa. Rike junanmu da gaskiya, gare su ba cutarwa. Duniya labari, duniya labari. Idan aka baka amana ka riƙe kai yau da miƙewa, kar ka ɗau dabar shaidani mai sawa ai kaucewa. Burinsa kawai iblisa ka shige wuta kai yi nutsewa. Duniya labari, duniya labari. Hadisin annabi ne ya ce duk wanda ya zamto mumini, abinda ya so wa kansa lallai zai so shi Akan wani, domin wannan siffa ce ga mai imani dan uwa.
Duniya labari, duniya labari.
Daɗi na cikin ta duniya sai ƙare miyo duba. Mafi jin daɗin duniya mace ta gari ba wai ba.
To madalla, barkanmu da dawowa masu sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari Ce daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani tare da Mu'azu Musa Ibrahim inda muke cikin waiwaye
da kuma Nafisa Ahmad, a dan tafiya.
Labarurrukan da muka dawo muka kawo wa masu sauraro a baya.
Haka. To ina ganin ki fara ɗauka ta nan. Ko?
Ɓangaren maza ko?
Eh, ɓangaren maza.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Alhamdulillah, sunana Mubarak FC daga nan unguwar Sheka gidan Leda.
To me zaka ce, Mubarak?
A to alhamdulillah, babu shakka na ji waiwaye, kuma hakikanin gaskiya ni an burge ni. A labarin da wancan karan na ji labarin, kuma a yanzu alhamdulillah na ji sauyi da ya samu a cikin rayuwa. Wanda kuma haka ake buƙata ake so dama. Idan ka fuskanci ƙalubale a wani mataki, idan kai gaba kai ƙoƙarin magance wannan matakin ta hanyar da za ka samu kyakkyawan rayuwa a gaba.
Sosai kuwa.
A babu shakka na ji matsayin da ya samu, kuma na ji daɗi sosai a inda rayuwarsa ta ci gaba, ba wai baya ya koma ba, alhamdulillah yadda ya ba da labarinsa. Muna masa fatan alkhairi, kuma insha Allah wannan sai ya zama izina ga waɗanda suke cikin rintsi irin na rayuwa. Ba a taɓa dawwama a cikin wahala. Insha Allah sauƙi yana samuwa ne in dai ana tare da Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji ya ba mu mafita a cikin lamuran mu baki da Mubarak MK Sheka, ina fatan za ku tashi lafiya.
To Mubarak, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Barkanki da safiya.
Barka dai Uncle Ma'az, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, da wa muke magana?
Yar mutanen Tudun Wadai ɗan Kadai Maryam Ibrahim Umar.
To Maryam, muna tare da ke. Me za a ce game da wannan waiwaye da muka yi?
Gaskiya dai sai dai a ce alhamdulillah, sakamakon dai gaskiya ni da farko labarin shi ban ji shi ba. Amma dai inda aka yi waiwayen nan gaskiya an samu nasara.
Gaskiya
ne. Sai dai godiya Ubangiji tun da bai koma baya ba, inda ake cewa wa'inda suka faɗa wannan harkar yana mutu wuya. To shi kuma Allah ya taimake shi, kaga an samu ci gaba a rayuwa har ya jawo wasu.
Gaskiya ne. To muna godiya sosai Maryam.
Godiya Ubangiji, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin summa mun gode ƙwarai. Nafisa, mu je ta nan.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Sunana Nasiru Musa, na kira daga nan Gurje da ke ƙaramar hukumar Bunkure.
To muna tare da kai.
In gaskiya ne wannan waiwaye da aka yi gaskiya abu ne mai kyau wanda zai ƙara zaburar da al'umma. Musamman a wannan gaba. Da irin abubuwan da ke damun al'umma kenan da. Kuma wannan jan hankali ne kuma tunatarwa ne ga wanda mutanen da suke cikin irin wannan yanayi. Fatan Allah zai shirye mu kuma Allah ya sa wannan abu ya zama mana faɗakarwa. Da mu irin wanda ba su da wannan abun ba da wanda kuma yake faruwa da su. Da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam, barkanki da safiya.
An tashi lafiya.
Lafiya kalau, da wa muke magana?
Maimunatu Umar ce daga garin Kura.
To Maimunatu, muna tare da ke. Me za a ce game da wannan labari wanda muka waiwaye?
Gaskiya na ji daɗin kasancewa da yadda ya yi rayuwa har ya samu nasara a rayuwar shi.
Haka.
Kuma kamar yadda ya faɗa, tarbiyyar 'ya'ya har ga Allah ba wai iya ta uwa da ta uba ba ce. Ya kamata 'yan unguwa su dinga taimakawa suna sa baki har Allah Ubangiji ya sa sunan yaro ya zama wani abu.
Gaskiya ne.
To ku tashi lafiya.
Mun gode. Nafisa, na ji kina
Mutanen ka nan suna magana.
Yau kin ganki. Yau kin ganki sak.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Sai kuna tare da Bashir mai kawai dukan shekara.
To mai kawa'idi, me zaka ce?
To alhamdulillah, gaskiya mun ji wannan dogon labari da wannan bawan Allah. A gaskiya ya burge ni yadda ya ba da abu misali, yadda ya ba da abun sa ne, yadda misali yake a zaune kuma yana ba shawarwari dangane da masu wannan harkar. Gaskiya ya kamata masu wannan harkar, gaskiya ya kamata a ce su gane.
Wannan duk ba abu ne mai kyau ba, tunda gaba ake nema, ba wai nan gaban, misali gaban ka ake nema, ba bayan ba.
Ba bayan ba.
Bayan ka riga ka manta wa.
Gaban ake dubawa.
Sosai.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Ai shi ma kin ji ya ce fa babu riba a ciki.
A ina fa riba take a cikin cin halal ɗin wani?
Babu riba. Kwata-kwata ya ce yana da kyau ka tsaya kai tunani ka gane cewar kai ina kake so ka je, me kake so ka zama.
Ina ka dosa, ya rayuwarka take ciki.
Ina ka dosa. Sosai kuwa.
Wanne shiri kai wa rayuwa?
Wani shiri kai ma rayuwa? To ai shine ba wasu ba sa kallo.
A guje ake, ba a zama.
Ba a zama. Salamu alaikum.
Rayuwa ita ma gudu take.
Sosai kuwa. To wannan ya zo yana to ina ganin mun ɗauka ne, sai na ga yana ta processing.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam, barkanki da safiya.
Ma'azu da Nafisa, barkan ku da tashi.
Barkanki dai.
Barka ka dai.
Kuna tare da garkuwar Maman Badiya Amina Haruna daga sakatariyar Kura.
To garkuwa, muna tare da ke.
Gaskiya labarin nan nasa ni dai ina tunanin na ji kamar ban ji ba, amma ne masa murna, ne masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ka shirya mana matasa.
Amin summa amin.
Kuma kamar kuka da i da mutanen unguwa. Wallahi Ma'azu, wani idan ɗansa yana abu ba daidai ba, idan kai magana, wallahi yawanci wasu haushin ka suke.
To haushi.
Sai dai kawai mutum ya yi don Allah.
Wa yaran su faɗa, sun san fa ba daidai ƴaƴan suke yanzu, kamar wannan masu ƙwace kwacen waya ko masu faɗa ko masu yawo da wuƙa. Wani ɗan idan aka yi masa magana, iyayen su sun san ƴaƴansu ba daidai suke ba, amma wallahi tallahi ba sa su.
Haka.
Ni na ga uban da ɗansa ba shi da tarbiyya sosai, Ma'azu, an masa magana ita kada a kuma kula masa yaro, a ƙyale masa yaro. Kuma kaga ai ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Ba daidai ba ne, sai dai kawai mu sa su a cikin addu'a, mai ce musu addu'a, shi kuma da Allah ya ɗaukaka shi, Ubangiji su ma kuma Allah ya janye su ciki.
Gaskiya ne, amin summa amin.
Harkoki da suke yi ba daidai ba ne, matasa sun riga sun lalace. An yi musu faɗa iyayen, an yi musu addu'a, sai dai wanda Allah ya shirya. Ubangiji Allah ya sa ku tashi lafiya. Amina Haruna daga Kura.
To muna godiya sosai Amina.
Sakatariyar Kura. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To muna tare da kai, da wa muke tare?
To da shi da Uncle Ba wani bursafiya.
Barka dai.
Ka dai.
Sunana Abdullahi Tawa da kai na kira waya daga ɗan karamar hukumar Kura.
To tawaru, a warware. A warware mana bayani.
Ai shi kansa wannan ba Allah ya warware, saboda a lokacin da ake kawo wannan labari nasa. A za ki ga cewa gaskiya wasu za su masa bahaguwar fahimta, to amma alhamdulillah da har aka yi wannan waiwaye kuma ga matakin da yake akai yanzu. A kada da rayuwar ba ta kasance cewar ba ta daidai ba, ya zama da cewa ta kare haka. Kin ga shi rayuwarsa ba ta kare haka ba, rayuwarsa ba ta tashi abin sha'awa. Kuma ni kaina gaskiya abin da yake buri a rayuwarsa gaskiya abu ne mai kyau na zama dan jarida. Gaskiya wannan abu gaskiya ya burge ni.
Gashi ya zama ma kuma a Abuja.
Kuma Abuja ma, wallahi abin gaskiya ya ba shi sha'awa ƙwarai da gaske. Kuma wannan kira da yi na ƙarshe akan al'umma cewar kada idan mutum ya lalace ya zama da cewar ana mai da shi gefe ɗaya, a jawo shi cikin al'umma, shi ma a nuna masa cewar abin da yake ba daidai ba ne ba, amma ta hanyar nasiha. Gaskiya wannan kira da yi gaskiya na ɗauki darasi sosai a kai.
Haka.
Kuma Ubangiji Allah ya kara cika masa burin sa da da yake tunani a
Amin sun. To Abdullahi Tawaru, muna godiya sosai. A gaishe da mama. Kin san shi da mama suke ji fa.
Suke ji ba?
Sosai kuwa. Ai zuwa ta tasa shi ta ce sai an ji shirin.
To Allah ya ƙara lafiya da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaiki salam, barkanki da safiya.
To za ka je an kuma an barka da ƙoƙari da
Barka dai. Barka dai.
Da fatan kun tashi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Kuna tare da Maman Asiya, unguwa uku.
To Mama Asiya, muna tare da ke.
To alhamdulillah, mun ji wannan waiwaye da aka yi, alhamdulillah, tabbas mun tuna wannan shiri. Kuma na ji matuƙar daɗi da na ji bayanan wannan bawan Allah.
Haka.
Yadda rayuwarsa ta ci gaba sosai. Kuma gaskiya ne an kula yawanci irin wannan, wallahi masu wanda za ka ga an rabu an bar yara yake kawo irin haka, don ni na gani a family ɗinmu.
Subhanallah.
Wallahi wata 'yar iyayar mu kamar irin ba wai shekaru na ba ta dai sosai ba aka yi auren ta, wallahi ta haifi ya biyu aka rabin nan. Tana kuka tana komai, ta zo ta same ta ce an ce ita mai da 'ya'yan nan. Ai saboda an irin takaicin abin da mijin yayi.
Wato dai an dai samu matsala.
An samu matsala sai yaran, wallahi an kula abin da tun je suna ƙanana, masu uban wata ce wata kaza, uban ya
Kina ji Mama Asiya?
Ina jin ka an ku.
Wace kira zaki ga su iyaye din tun farko ma a yi haƙuri?
Don Allah hukuma da hukuma za ta shigo ciki irin wannan in faru. Ƙananan yara kar a dinga barin uba. Kamar yadda addini ce a samu kuɗin da uba haka ko kaka ko wani a danka musu yara in ma ba za a bar wa uwar ba.
Haka.
Amma a daina su saka kaya a cikin gidan uban nan, kuma ko in an bar su ma to lalle a samu ya za su dinga saka idanuwa akan yaran da aka bari, don gaskiya ana samun lalacewa sosai an ku.
To Allah ya kyauta.
Allah Ubangiji ya shirya mana.
Amin summa.
Allah ya gyara mana.
Amin summa.
Yayayen mu Allah ya tashe ku lafiya, Allah kuma ya muku jagora.
Amin. Amin summa amin. Mama Asiya, muna godiya sosai da sosai.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
To Nafisa tare da Ma'azu, barkan ku da safiya.
Barka ka dai, riga fada. Sai ka rage rediyon ka, riga fada.
Fada ne akan zai.
To muna tare da kai, sai ka ɗan rage sautin rediyon naka, tana shigowa ta nan.
To shi kenan, a gaskiya tsara ta.
Eh, muna tare da kai, mu je.
To mun ji wannan kome za a ce kenan. Kuma gaskiya akwai darussuka a cikin labarin nan. Musamman ɓangaren shaye-shayen nan, zaka ga mafi akasari daga wasa matasan mu suke farawa, Ma'azu. Za ga yanzu ko biki ko suna sai ka ga sai matasa sun yi irin shayin nan, sai ka ga sun zuba ƙwaya a ciki. To kaga mafi akasari daga nan.
Ya salam. Daga shan shayi dai an zarce wata manufar daban kuma.
Yawwa, da yawa daga ciki daga irin wannan ne. Kuma za ka ga iyaye sun san fara irin wannan matsalolin, sai su ga kamar ai sha'ani ne wannan, ba damuwa ba ne.
Sosai.
To ba a san hakan illa ba ne.
Wani daga nan kuma ya zarce kenan.
Gaskiya a dinga kula sosai, domin kuwa kamar yadda yake ba matasa shawara, Ma'azu, idan kana jin ka kai matashi ne, to ba akwai lokacin da tsufa zai ci maka. Kaga daga nan sai mutum ya zo ya yi da na sani, ta tuna irin rayuwar da ya yi baya.
Ba a yi amfani da dama da lokaci ba. Amin, muna godiya, riga fada.
Gaskiya ne, Usman Riga Fada, muna tare da ku.
To muna godiya.
Nafisa mu to shikenan, kin san wa muke tare da shi? Bari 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 ki ji shi. Salamu alaikum.
Kana dan magana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Adamu Galadima.
To Suleiman Adamu Galadima.
Eh, wanda wani suke cewa 2IC. 2IC Suleiman Adamu.
Eh, haka. Da aka ka shigo a
Lamarin nan na wannan bawan Allah a face mai ban sha'awa.
Haka.
Yadda ya taso kuma Allah da ya taimake shi kusan ya yi tunani mai kyau. Kusan zan ce sai sun kamar rejected ɗinsa.
Gaskiya ne.
Amma yadda yake magana, gaskiya matsalar da muke da shi yawa, ba ma matso da irin wannan ire-iren mutane irin haka kusa da cikin mu. So gaskiya wannan zan ce kusan abu ne wanda muke da shi kusan ƙalubale.
Haka.
Wanda ya kamata a ce mutane gaskiya in sun ga irin yara suna wannan abu a matso da su a ciki.
Gaskiya ne.
Ni akwai yaron da zan ce kusan yana haka, zan ce na yi ƙoƙari na ga cewa ya shiga makaranta, kai abin da nake gaya ma yanzu haka yana bautar ƙasa.
Yana bautar ƙasa.
So ka gani, da kamar misali ban matso da shi kusa da ni ba, Allah zai iya mai komai kuma Allah baya sabon aiki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma gaskiya mutane su yi ƙoƙari su ga cewa suna taimaka ma wa'annan matasa, gaskiya gaskiya ba a matso da su kusa a ciki.
Gaskiya ne.
Eh, so Ubangiji Allah ya taimaka, Ubangiji Allah ya ma rayuwa albarka.
To muna godiya ƙwarai. Amin summa amin, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode sosai.
Masha Allah. Yawwa, 2IC Adamu Suleiman kenan. Kin san watakila wani ya ce to me 2IC? Matsayi ne wato a hukumar kare haɗira ta ƙasa. Wanda yanzu shi yake kula ma da shiyar Wudil da sauransu a yanzu da haka. Nafisa, layin mata ya kamata mu karkare da shi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam, barkanki da safiya.
Barka, ya gida, ya aiki?
Lafiya kalau, da muke magana?
Muna magana da Sadiqa Adam Kumbotso.
To muna tare da ke, me zaki ce a cikin wannan shiri?
Gaskiya labarin nan ya yi matuƙar ba da citta, saboda gaskiya matasan yanzu a halin da ake ciki kowa kusan haka ne.
Eh, haka. To Allah ya kyauta.
In dai suka fara harkar shaye-shaye nan dama gaba ɗaya sai a hankali, kuma iyayenmu mata sai dai in kawai a dinga yin haƙuri.
Haka. To Allah ya sa iyayen suna ji.
Muna godiya sosai da sosai. A lokacin ya cin mana. Nafisa, me zaki ce a cikin wannan waiwaye da muka yi?
To, ni abin da zan ce gaskiya, ina taya shi murna sosai, kuma abin da ya yi farin kai, duk da akwai taimako na mahaifiyarsa.
Farin kai?
Eh, ya yi farin kai. Baka gane farin kai?
Yau ba kun ji Nafisa da karin magana, iko Allah, kai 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 kai.
Me kamar da ni.
To ina jin ki, farin kai.
Eh, yayi dabara sosai, alhamdulillah, tun daga shi nan rayuwa ta yi kyau. Daga abin da za a ce yayi wanda ba mai daɗi ba, gashi yanzu ya zo kuma ya wannan. To matasa dai a dunkule gaba ɗaya, matasa a yi koyi da shi, a yi amfani da lokaci, saboda rayuwa gudu take ba kuma ta jira, lokaci ma baya jira.
Gaskiya ne.
Za ka tsinci kanka gashi anan, idan baka yi abin da ya kamata ba, wallahi lokaci zai tafi ya baka, kuma har abada ba zai da ba, ya tafi kenan. To a yi abin da za a ce in aka tuna ƙuruciya za a yi alfahari da shi.
Gaskiya ne.
Kuma kyakkyawar ƙuruciya ita ce take yin kyakkyawan dattijo.
Eh mana, dattijo ba. To ni kuma abin da zan faɗa a gurguje shine, wannan shi yake nuna ma matashi cewar ashe kai ma kana da kan da zaka iya ɗauka.
Sosai.
Ashe kai ma zaka iya. Wancan watakila a baya da zaki tuntuɓe shi zai iya zama wani abu, zai zo wannan matsayin kila a wancan lokacin da shedan yake ta masa goge, gani yake ba zai iya ba, amma yanzu da ya gwada gashi ya zama. To ashe kai ma zaka iya zama kenan. To matashi, ka bar wancan layin, ka bar wancan hanyar, ka faɗo hanyar da wato wataran za a yi alfahari da kai. Kuma dai kamar yadda kika faɗa, wataran tsufa za ka yi, kuma shi ma ya faɗa, in ƙarfi kake ji da shi, wataran fa ƙarfin na wasu ne matasa za su zo, in gaya ma, a lokacin kuma sai ka ga in suka ce kauce daga can, ba za ka je ba.
Dole sai ka kauce.
Ba ƙarfin. To Allah ta'ala ya wato shirya mana matasa, ya shirye mu baki ɗaya. Nafisa, mu karkare.
Masu sauraro, a biyo mu zuwa gobe, za a ji mu da wani waiwayen.
Insha Allah. To a madadin Hamisu Musa Sidi da kuma Amina Abdullahi Mai Kano, sai shugaban tashar Ahmad Garzali Yakubu da shugabar sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq, Mu'azu Musa Ibrahim da na shirye shirin nake cewa mu tara gobe idan Allah kai mu dan jin mu da wani waiwaye wanda ba su iya magana suke cewa a dan tafiya. Sai an ji ku.
Daɗi na cikin ta duniya sai ƙare miyo duba. Mafi jin daɗin duniya mace ta gari ba wai ba. Manzon Allah ne ya faɗa, hadisi ne ya ‘yan uwa. A kwana a tashi ɗan uwa, wataran za ka zamto gawa. Gara ma ka aikata khairi, rayuwarka ta yau dacewa. Ka samu rabauta a lahira, mutuwarka ta zam kyakkyawa.
Duniya labari, duniya labari, duniya labari.
Dala FM muryar zamani.